Kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka.
Jarumar Kannywood wacce aka fi sani da Maryam Keke kyakkyawa ce kuma tana da hazaƙa daga masana'antar shirya fina-finan Hausa na arewacin Najeriya, wato Kannywood. Tana ɗaya daga cikin jarumai wanda zamani yake yaba mata saboda yadda take gudanar da aikinta da kuma yi fice a ɓangarori da dama da dama ta inda ta cancanci lambar yabo. An haifi Maryam Keke kuma ta girma a garin Kaduna da ke arewacin Najeriya tare da ɗaukacin danginta. Daga baya ta koma Kano saboda wasan kwaikwayo, sannan ta shiga masana'antar fina-finan Hausa tare da taimakon gogaggen jarumin nan, wato Ali Nuhu, wanda ake kira da Sarki a masana'antar Kannywood. Bayan ta shiga masana'antar fina-finan ta Hausa, ta shafe wasu shekaru ba tare da ta fito a fina-finai masu kyau ba a matsayin jaruma. Jarumar amma ta fito a wasu fina-finai a matsayin ƙaramar jaruma a fim ɗin. Maryam Keke ta fara wasan kwaikwayo ne a inda ta fito a cikin faifan bidiyo na waƙoƙin Hausa da dama tare da wasu manyan mawaƙar Hausa kamar irin su Umar M. Sharif, Hussaini Danko, Garzali Miko, Hamisu Breaker da sauran manyan mawaƙan Hausa da suka yi nasara. Amma a yanzu tana ɗaya daga cikin manyan jarumai mata da suka samu ɗaukaka a masana'antar Kannywood. Ta fito a cikin fim ɗin Fansa tare da fitaccen jarumin nan Aminu Sharif wanda aka fi sani da Momo, da kuma fim ɗin Fati wanda Abubakar Bashir Mai Shadda ya shirya tare da manyan jarumai da dama a masana'antar. Yarinyar 'yar shekara 22 da ta kasance tana ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata a yanzu zuwa masana'antar, ta tabbatar da cewa tana cikin manya-manya. Jarumar ta kasance tana da fasali, tana da kyau kuma tana da kyakkyawar fuska da kyalli mai haske ta yadda hankalin mutane yake karkatowa zuwa a gare ta. A haƙiƙanin gaskiya, kowace irin rayuwa tana tare da nata ƙalubale, kuma kowace irin ƙalubale yana tare da ɗaukaka da ɗan adam ya samu. Maryam ta fuskanci ƙalubale kala-kala a rayuwarta, a inda ta bayyana mana cewa lokacin da tana 'yar shekara 12, namiji ya taɓa yi mata fyaɗe. Wannan fyaɗen ya jawo sanadin lalacewar rayuwarta. Ta kai da cewa dukkanin wanda ya zo yana son ta ko da aure ne, idan ya fara bincike sai a ce mashi wannan yarinya fa ba budurwa ba ce, ta taɓa sanin ɗa namiji. Wasu ba sa yin bayani ta hanyar da ta san ɗa namijin, shin da ƙarfi da yaji aka yi mata ta san namijin ko ko ita ta kai kanta har hakan ta kasance? Ba a bayyana wa dukkanin wanda ya zo neman aurenta wannan bayani, sai dai a bashi labari gundari a ce ta taɓa sanin ɗa namiji. Ita kuma ta bayyana da bakinta cewa an taɓa yi mata fyaɗe ne, kuma fyaɗe kun sani abu ne wanda bai fi ƙarfin kowa ba. A lokacin da ɓata gari suka kawo maka mummunan hari, hakan abu ne mai sauƙi ya kasance, musamman ma a wannan ƙasa namu a irin yadda muke fuskantar wannan ƙalubale. To, masu binta da sharri suna cewa ba wani maganar fyaɗe, kawai dai ta san ita ba budurwa ba ce. Wasu kuma sun gasgata. To koma dai menene, Allah shine masani, kuma wannan wani sirrinta ne wanda ta bayyana shi, wanda inda ta so ba za ta bayyana shi ba, ballantana mutane su sani. Wannan abu ya jefa ta cikin rudani tun bayan bayyana wannan kalma da ta yi a hirar da aka yi da ita. Daga nan ta fara fuskantar matsaloli a masana'antar Kannywood, daga wannan sai wannan, in te wannan a ce te wannan, wannan te wannan, a canza mata fassara zuwa wannan magana.
Daga ƙarshe ma aka zo aka dakatar da ita daga shiga wasu fina-finai ko kuma wasu shirye-shirye wanda ya danganci komai na Kannywood. Hakan ya jefa ta a cikin matsala. Aka dinga ɗauko wasu bidiyoyi nata wanda ta yi su, wanda a zahiri in ka kalle su ba daidai ba ne, amma kuma ba munanan abubuwa ba ne. Aka dinga jefanta da su, ana sakawa ana tuna mata abin da ya faru a baya, wasu suna mata izgilanci. Hakan ya fusata ta, ta ji abin ba za ta iya ba. Ta ce ta so ta shiga depression, wato ma'ana kamar ta shiga irin kamun ciwon zuciya ko kuma wani ciwo ya kama ta ta fita daga hayyacinta. Hakan ya sa dai da masu ba ta shawarwari da masoyanta suna ta rarrashinta, ana ba ta haƙuri, ana nuna mata ƙaddara ce. Hakan ya sa ta natsu, ta kuma sake rayuwarta, ta janye jikinta a komai daga abin da ya shafi Kannywood. Wannan azumi da ya gabato, an hango Maryam tana ta rabon arziki, tana abubuwan abin da ya dace, ta mai da rayuwanta sabuwa, tana harkokinta, ta manta ma da abin da ya faru. To rayuwa ba ka rasa masoya kuma ba ka rasa maƙiya. Wani masoyi ne, wani maƙiyi ne, wani kuma ba maƙiyin ba ne, ba masoyin ba ne, kawai ba ka yi mishi ba ne.
Hakan ya sa idan ta yi posting ɗin abubuwan da suka shafi aikin alkhairi, sai a dinga bibiyar ta da na sharri wanda ya faru a baya ya wuce. Aka sa ta a gaba aka tsangwame ta. A wannan lokaci ne Maryam ta yi furucin cewa to ita fa in dai addinin ne, to za ma ta fita ta bar addinin Musulunci. Ta yi wannan kalma ne a shafinta na Instagram da take maganar cewa komai ta yi ba ta yi daidai ba, don haka in dai addinin naku ne, to wallahi a sauƙaƙe yake ta fita daga cikin addinin Musulunci. Wannan magana ya jawo cece-kuce a bakunan mutane, duk da dai kuskure ne kuma abin da ta faɗa ba daidai ba ne, saboda jarabawa ce akan kowa.
Hakan ya sa hankalin duniya ya dawo kanta, masana'antar Kannywood komai da komai ya dawo kanta, mutane suna ta Allah wadai da wannan kalamai nata. Wasu kuma suna cewa to tun da fa ta fara wannan furici, to fa lokaci ya gabato da a kowane lokaci za ma ta iya barin addinin Musulunci. Wasu kuma suka ce ai a taƙaice mata ma riga ta fita. Wasu kuma suka ce a'a, ya kamata mahukunta musamman na wayannan masana'antar Kannywood da su kira ta, su zauna da ita, su ji me matsalanta domin a yi ƙoƙarin share mata hawaye, a jawo ta a jiki. Wani lokacin koran mutum daga masana'anta ba yana nufin cewa hakan zai je ya sa mutum ya daidaita ne a hanya madaidaiciya ba. Hasali ma hakan yana haifar da matsaloli ne wanda ba a yi tsammani ba. Idan laifi ƙarami kai ta kai ga an kore ka, to fa za ka je ka fara yin manyan laifuka ne, kuma an yi hakan kaga ba a samu abin da ake da buƙata ba. Maryam ta bayyana tana kuka, tana bayyana cewa tana cikin wani matsanancin hali. Ita fa aikin alheri ta fito take yi, amma ana ɗauko mata abubuwan da suka shafi na baya ana ƙara dawo mata da shi. Idan ta yi posting sai wasu zo su ɗora abin da ya faru a baya. Idan ka duba comment za ka gani mai tsinuwa yana yi, mai zagi yana yi, mai cin mutunci yana yi, kalamai kala-kala kamar yadda aka saba jifansu da su. Dama ba su da kamun kai a yadda ake cewa, ba su da tarbiyya, suna koyar da lalata tarbiyyan al'umma. Ga dukkanin maƙiyi mai suka, iya kalmar da yake iya faɗa kenan, in ya so ya zarce kuma ya kira su da fasikai, ba irin kalmar dai da ba a jefan su da su. Kuma wannan ba wani sabon abu ba ne ga dukkanin mutumin da ya ɗaukaka. In dai ka ɗaukaka, to abubuwa makamantan wannan za ka yi ta ganin su kuma suna faruwa da kai, wani mai daɗi, wani mara daɗi. Wani ma sai bayan ya ɗaukaka sannan yake kuka, yake da na sanin me yasa ma ya kawo kanshi har ya zo ya ɗaukaka, saboda komai nashi zai yi babu sirri. Idan ka fito a post ɗinka ce wane ya fito, baka da lafiya, wane bai da lafiya. Kai kuskure naka na ɗan adam a dinga yaɗawa, a dinga cewa ai dama can halinka ne kaza. Mutane ba sa duba kuskure, ba kuma sa duba cewa shi mai ɗaukaka duk inda ya yi bin shi ake yi, walau sharri walau alkhairi, kuma masu bin shi da sharri ya fi yawa. Hakan yasa Maryam ta yi yunƙuri ta ce ita fa addinin Musulunci ma za ta fita in har aka ci gaba mata da irin wannan. A baya baya wani bincike da muka yi sai muka gano cewa Maryam ta yi wannan kalamai ne ba wai har cikin zuciyarta ba, ta yi ne domin ta ɗauko hankalin duniya, mutane su fahimci cewa tana fa cikin wani mummunan hali. Kuma maganar da ta yi, in ba wannan maganar ta yi ba, hankalin mutane ba zai yo kanta ba. Hakan yasa aka tsaya aka yi tsayin daka aka yi ca don ganin cewa an shawo kan wannan matsala. Maryam Keke, muna miki addu'a, Ubangiji Allah ya sa ki ci wannan jarabawa, kuma muna baki shawara da kar ki sake furici makamancin wannan, domin idan har kika mai da wannan makami abin magana, to wata rana ba fa furtawa zaki ba, sai dai a ji fuf kin fice, sai dai a ba da labarin kin taɓa shiga addinin Musulunci. Ubangiji Allah ya kiyaye, ba ma fata. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan shafi, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sadarwa. Mun gode.